Ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sai kun ansa zan yi magana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To bayan sallama shiru ake aji me za a ci. ‘Yan uwa malamai sun yi nasiha, kuma nasiha wadda ya kamata a ce kun saurare ta da kunnen basira, saboda dukkan nasihun da aka yi ku suke hidimtawa. Ya ku ‘yan uwa mata, nakan faɗi wata magana kuma ina jin kuma za ku yi daidai ko za ku yi muwafaƙa da ni, ma'ana za ku goya mun baya. Goya mun bayan da za ku yi, nakan ce wato fitinar da muka samu kanmu a yau ta taɓarɓarewar tarbiyya, ni a ganina kaso 65 zuwa 70 ya shigo mana ne ta dalilin iyaye ko 'ya'ya mata. Saboda mace akwai inna Allah Maɗaukakin Sarki ya aje ta, ya ce ta tsaya a nan, wani point ne, wani wuri ne wanda ita kaɗai za ta iya aikin da aka aje ta a gurin, kuma idan ta sake ta bar gurin, to babu wanda zai iya zuwa ya aikin da aka ɗora mata. Sai zanto la'alla wani abu da yake da alaƙa da rashin sanin matsayin mace a wurin Allah da kuma wurin musulmi, rashin sanin abin da Malam Hamisu yanzu ya gaya mana cewa aure ibada ne, rashin sanin irin makirci na makiya addinin Musulunci da kuma mayar da hankalinsu a kanmu, su ga ina ne gurin da idan suka dake mu a matsayinmu na al'ummar musulmi za su karya mu, kuma karya wadda ba za mu tashi ba, ya sanya mata suka ɗaga wannan point ɗin, kuma ya zanto ana zuwa ta nan ake kawo mana farmaki, har ta kai ta kawo muna kallon irin abubuwan da suke faruwa yau, wannan Malam Abdulkadir ya ɗan yi nuni a kan shi, don wannan ɗan nuni ya yi, bai shiga cikin matsalar ba. Ku sani ya ku ‘yan uwa mata, tun ranar da Allah ya halicci mace, bai halicce ta a matsayin uwa ba, bai halicce ta a matsayin ‘ya ba, bai halicce ta a matsayin ‘yar uwa ba, ya halicce ta ne a matsayin matar aure. Allah ya ce: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha wa khalaqa minha wa khalaqa minha. Allah Ubangiji ya ce ya halicci Annabi Adam, sai ya halittan masa matarsa. Me yasa? Saboda Annabi Adam akwai aikin da Allah yake so ya zo ban ƙasa ya assasa na halifancin Allah a ban ƙasa, kuma wannan aikin ba zai taɓa yiwuwa ba sai an haɗa shi da abokin aiki, ita ce mace. Don haka akwai mamlakar Annabi Adam, inna Annabi Adam a nan zai aiki, akwai kuma inna ita kuma matar Annabi Adam a nan za ta yi aiki. Aikin Annabi Adam ba zai samu karɓuwa ba, ba zai samu da tija kyakkyawa ba idan ya zama cewa Sayyidatina Hauwa ba ta tsaya ta yi aikinta yadda ya kamata ba. Wannan karatu ne mai zurfi, amma na haska muku wani abu a cikin shi. Mun ce aure ibada ne. Idan dai dukkanmu da mu maza da ku mata mun yadda da cewa aure ibada ne, to ibadar Allah Subhanahu wa Ta'ala tana da inna ake koyanta, tana da inna aka nuna mana ya kamata mu yi ta. Ina tambayar ku, a ina ake gano ibadar Allah? A ina ake gano ta? Ina ne source na gano ibadar Allah? Ku faɗa mana ko ba ku sani ba. Alƙur'ani mai girma.
Ba ka da wani guri da za ka iya gane cewa wannan abin ibada ne sama da Alƙur'ani. Ba ka da wani guri da za ka iya gane cewa wannan abin ibada ne sama da sunnar Annabi Muhammad. Ashe kenan aure a matsayin shi na ibada, a inna za mu gano shi yadda ake yin shi, da yadda ake neman shi, da yadda ake gudanar da shi, da yadda ake wannan zaman auren. Dan Allah ku yi mana shiru, in ba haka ba duk gaba ɗaya taron ni ma zan muku ta Malam Hamisu za a tashi. Ya isa. A inda ake gano ibadar aure.
Mai rabon ta kawai. Malam, ya haƙuri, a bar rabon ta kawai, ya haƙuri. A nan kira. Don Allah.
Gano yadda za a yi zaman aure shine a Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad. To tambaya a gare ku, da Allah ana iya gane yadda za a yi zaman aure a fim? To daga yau kada wata ta sake ɗaukar yadda take kallo a fim ta ɗauka cewa haka ake yin zaman aure a haƙiƙa. Aure ibada ce. Aure ba abota ba ce irin ta ka haɗu da mace ta haɗu da kai a titi ku ta wasu abubuwa waɗanda kawai kuka rabu shi kenan. Aure wata rayuwa ce wadda take tutur, ko ka binne matarka ko ita ta binne ka. Saboda haka mafi girman misalin da za mu nemo zaman aurenmu mu kuma gane haƙiƙanin shi shine gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad ba su yi mana rowa ba wajen yi mana bayanin ya ya kamata mu yi zaman aure. Saboda haka abin da nake jawo hankali, duba da cewa babu lokaci kawai ana faɗan wasu points ne, jawo hankalin da nake, duk matar da take so ta yi zaman aure wanda zai zama ya bar mata kyakkyawan sakamako da kyakkyawan wato ambato bayanta da tana raye ma, ta koma cikin Alƙur'ani mai girma, ta koma cikin sunnar Annabi Muhammad. Idan kina so ki iya soyayya, ki koma gidan Manzon Allah. Akwai waɗanda suke su ne arbab, ma'ana waɗanda suke jagorori ne na soyayya, za su koya miki ya ake zama da miji. Abu na gaba, lokacin da nake gaya muku cewa Alƙur'ani shine mafi girman wato gurin da ake gano yadda za a zauna a zaman aure, sai wani abu ya faɗo min, wato faɗin Allah Ta'ala da yake cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf. Kalmar wa ashiruhunna bil ma'ruf, Allah ya yi magana ne da maza cewa ku zauna ku yi rayuwar aure mai kyau tsakaninku da matanku. To amma idan kika koma cikin kalmar, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi amfani da ita ne saboda a kalmar ba ta yiwuwa mutum ɗaya ya yi ta sai an samu mutum biyu, ko sai an samu ɓangarori biyu, da ɓangaren da zai bayar da ɓangaren da zai karɓa. Saboda haka yadda ake so shine namiji da mace su haɗu su gina kyakkyawan zaman aure. A bisa saɓanin malamai na me ake nufi da alma'aruf, wasu suka ce ana nufin bisa yadda al'adar ku take a wannan yankin. Ma'ana ba a buƙatar lokacin da za ki mu'amalanci mijinki ki ce to kaga wannan fa shine iya wajibin da Allah ya ɗora maka, kakka ƙara yi min magana, ko kuma shi ya gaya miki haka. A'a, ana son bayan wajibi ki zo kuma da abin da a al'adance ma haka ake yi a zaman aure. Wasu malaman suka ce a'a, ana nufin al-ihsan, ma'ana kyautatawa. Kenan bayan wajibi ana da buƙatar me? Ana da buƙatar kyautatawa. Don haka sifofi guda uku, ku koma gurin malamai su yi muku bayanin su filla-filla, waɗanda Allah ya ambata a lokacin da yake wa mace bayani na yadda za ta yi mu'amala da mijinta. Sai Allah ya ce fassalihat qanitat hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Waɗannan su ne mejo sifofi na mace wanda ba kowace mace bace take iya haɗa su. Idan kuma mace Allah ya taimake ta ta haɗa su, Bisa yadda malamai suka yi bayanin su, to wannan matar ta zama abar buga misali a cikin zaman aurenta, za ta zama uwa ta gari. Wannan nagartar tata ba wai ita karan kanta ba, mijinta da 'ya'yanta da zuri'arta, zuwa iya abin da Allah ya mata na iya da zuri'arta za su yi, sai sun nashe ta. Saboda haka ya ku 'yan uwa, abin da nake son ja hankalinku a kai shine mu komawa Alƙur'ani, mu komawa sunnar Manzon Allah, littattafan mutum daga Alƙur'ani da fassararsa, da hadisai da fassararsu, da littattafan fiƙihu da fassararsu. Wallahi al'azim ba su yi mana rowar har yadda mutum zai kwanta da matarsa, ba a yi mana rowa ba, sai da aka rawaito shi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Menene ya halitta, me bai halitta ba, yana nan a cikin littattafanmu. Abin da yake damun mu shine jahilci. Ana yin aure da sunan gwangwajewa, da sunan holewa, ba da sunan ibada ba. Amma yadda kika ji an yi bayanin sallah, an yi bayanin azumi, an yi bayanin jinin al'ada, to haka aka yi bayanin aure filla filla. Saboda haka ya ke yar uwa, ya ke wannan ya tamu, Allah ya miki albarka, ki ɗauki mijinki a matsayin shugabanki. Kada wata rana ta zo ki ce ya sauka daga kujerar shugabanci ke za ki hau, ba za ku zauna lafiya ba. La tasluhu safinatu bi qiyadatai. Ba a jan mota direbobi guda biyu. Mota ba ku taɓa ganinta da kai biyu ba, sitiyari ɗaya a baya, sitiyari ɗaya a gaba. Sitiyari ɗaya ne, direba guda ɗaya ne. Saboda haka mijinki shugabanki ne, ki mutunta shi, ki girmama shi, ki masa ɗa'a, ki masa biyayya, ki sama masa natsuwa. A taƙaice, idan mace ta san aikinta, to primary assignment ɗinta a gidan mijinta shine mijinta. Saboda haka ina jawo hankalinku da ku koma makaranta, ku ɗan farewa malamai, ku saki waɗannan fina-finan, ku saki waɗannan groups ɗin da ake faɗan ƙarya da gaskiya. A nan za ku gane zaman aure, a nan kuma za ku gane menene aikin ƴa mace, a nan ne kuma za mu iya dawo da akalar abin da ya sulle mana da izinin Allah. Allah Ubangiji ta'ala ya sanya albarka, Allah ya kare mana zuri'anmu, Allah Ubangiji ta'ala ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.